Bismillah. Ai mukaddima. In za ka fara karatu ka Eh, bismillah zan ji.
Ranar ko yana yi. To masha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Bayan haka ‘yan uwa, ina muku fatan alkhairi, barkanmu da wannan lokaci.
Ci gaba kawai.
‘Yan uwa, idan sautin yana ji, inda akwai wanda ke ji sai yi mana magana insha Allah. Kamar yadda kuke gani, a daidai wannan rana ta Juma'a, a daidai wannan lokaci, za mu gabatar da ɗan wani maudu'i wanda yake mai muhimmanci, wanda maudu'in yana da alaƙa da wato ainihin ɗariƙa ta Tijjaniya, wadda a yau da kullum muke ƙoƙarin bayyana muku irin haɗari da kuma sharri da kafirci wanda wannan ɗariƙa ta ƙunsa, wanda da yawa da yawan waɗanda suke iddi'a'in kiran kansu da mabiya wannan ɗariƙar ma da yawansu ba su sani ba. Wasu kuma a'a sun sani, wani dalilai ne daga cikin dalili na soye-soyen zuciya ya hana su barranta kansu da ita wannan ɗariƙa ɗin, in ma ta fuskar ko sun taso ne sun ga a gidansu ana yi, ko kuma in ma wato sun taso ne sun ga malamansu suna yi, in ma kuma akwai wani wato ɗan almata'ul ghurur na rayuwar duniya wanda suke samu a dalilin wannan ɗariƙa da sauran sababbai wanda suke masu yawan gaske, wanda wasu 'yan uwa akwai waɗanda ake yaudara su da cewa hanya ce ta nuna soyayya ga annabi, hanya ce ta zikirai, hanya ce ta istighfari da sauransu. Duk wayannan suna daga cikin dalilai birjik da ke sanya har yanzu akwai wanda suke iddiyayin kiransu da wannan ɗariƙa, tare da cewa kuwa wato dukkanin hujjoji na cikin littafi wanda aka karanta aka bayyana sun tabbata, dukkanin hujjoji na waƙi'i ya tabbatar, dukkanin hujjoji na aiki a aikace daga mabiya, ainihin mabiya ɗariƙar ya tabbata, daga manyan shehunan, daga wato ainihin mabiya ɗin, daga kalifofin tafiyar da sauransu, komai ya gama bayyana. To a yau sai muka ga cewa akwai wata gaba mai muhimmanci wanda su wannan 'yan ɗariƙa suke abin da ake cewa ramatini bida'i hawan sallat, bi ma'ana suna yin wani abu, cutar a jikinsu take. To amma kafin a aibata su da wannan cutar sai su aibata wato ainihin wanda suke tsammanin zai aibata su da wannan cutar, saboda mi su sai su ya zama sun kare kansu, ya zama kar a gana su aibin. Ina fata an gane, an fahimta. Kamar ɓarawo ne ya shigo gidanka, yana shigowa gidanka in ya ganka sai ce kai me kake yi, ba kai bacci ba, kana da gaskiya kuwa? Sai ya fara tambayar ka, sai kamar shi jami'an tsaro ne. To kaga shi ɓarawo ne, amma kuma sai zo yake ƙoƙarin ya tuhume ka saboda ya ganka ya shigo gidanka ya tarar da kai a farki. Amma idan kai masani ne baka kuma rikice ba, ka san me kake yi, sai ka wato ainihin damƙe shi ka sada shi da inda ya kamata ka sada shi a hukumanci. To a daidai nan idan muka koma cikin littattafansu da abin da yake tabbatacce a cikin aƙidarsu, wato shine zai tabbatar da gaskiyar wannan maudu'in da muka sanya, wato Tijjaniya su ne waɗanda suke kafarta mutane ba tare da wani dalili ko hujja ba, haka kawai, babu wani bawabid, ba wani ƙawa'id, babu wani wato ainihin ka'ida da ake bi ko tsari ko mataki wajen kafarta mutum. A'a, kawai haka ake bin shi kai tsaye za a kafarta mutum a Tijjaniya wannan yake. Kuma insha Allah za mu tabbatar da shi da abin da ke rubuce cikin wato ainihin littattafansu wanda yake a manyan shehannansu suka rubuta, wanda littattafai hujja ne a cikin ita wannan ɗariƙa ɗin insha Allah. Malam bismillah insha Allah.
A kai za ka fara. Bismillah. Kai za ka fara.
Na to za mu yi amfani da dalilai guda biyu. Za mu yi amfani da al'adilla an-naqaliyya ta ɓangare na ni da zan fara gabatar da ɗan abin da zan gabatar, sannan ba malaminmu dama shi ya ci gaba, tun da dama fagen nasa ne, ni kawai zan buɗe ne insha Allah. Adilla naqaliyya ita ce abin da za mu naƙalto daga cikin littattafansu a nan. Adilla aqaliyya shine za mu yi amfani da waƙi'i da abin da hankali zai karɓa wajen tabbatar da wannan maudu'in da muka kafa. Ina fata an gane. A cikin wato ainihin idan muka koma cikin littafin Ifadatul Ahmadiyya, na shi yana ina? Akwai a cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya, bari mu buɗo shi insha Allah wajen. Wajen.
Wancan na kafarta. Ya wato insha Allah shi. Madalla. In muka koma magana ta 115 cikin wato ainihin harful kaf, wanda Ifadatul Ahmadiyya mun sha yin bayani a kansa. Gashi nuska biyu ce a hannunmu, wadda take ɗauke da tahqiqi na Muhammad al-Hafiz At-Tijani al-Misri, wanda ita ce wadda shehannan suke tabbatar da cewa wato ainihin ita ce mafi ingancin wadda suka yarda cewa Ifadatul Ahmadiyya ce wadda take ɗauke da maganganun shehu su Shehu Ahmadu Tijani. Ina fata an gane. Wanda wannan maganganun ka koma cikin muƙaddimar zaka ga bayanan da yi daban-daban har akan wata ifadar da yake suka akan an buga ta ba bisa izininsu ba ko kuma umarninsu, wadda ta kai ga cewa ta kunso wani abubuwa wanda ba magana shehu ba ce, wanda shi ya ta haƙiƙin wannan, wadda ya mata ta'aliki wanda yake tabbatar da cewa ita ce wadda suka yarda da ita. Ina fata an gane. Ga ta nan nuska guda biyu a hannunmu, wanda ka tafi cikin wannan harful kaf zaka ji wani abu da ya faru tsakanin shi Shehu Ahmadu Tijani da kuma wato a ɗaya daga cikin mabiya ko ka ce da waɗanda suke wannan ɗinsa. Ga abin da yake faɗa, ya ce kafarta, ƙul ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Sai ya ce ka kafirta, bi ma'ana kawai a ce ma kai kafiri ne, ka kafirta, ka furta kalmar shahada. To sai wato shi almajiri na Shehu Tijjani wanda aka fi sani da As-Sayyidi Muhammadu Tib, wato As-Sufyani, an fahimta, wato wanda shi wannan Sayyidi Muhammadu Tib Sufyani, in ka koma cikin Kashful Hijab zaka ga abin da ya hada shi da shehu, karama ce ma ta hada shi da shehu, saboda girman wato ainihin kamar muridantakarsa ko kuma alaƙarsa da shehu. To sai yake gaya mana cewa wa za qalahu li rajulin ja'a yusallimu alaihi. Wannan abin da ka ji an faɗa na cewa ka kafirta, kai kafiri ne, wannan wata magana ce wadda ya faɗa wani mutum da ya zo ya mishi sallama, wa qabbala al-ardha bayna yadayhi, sai ya sumbanci ƙasa a gabansa, bi ma'ana ya zo ya wa shehu sallama, assalamu alaikum shehu, sai wato ainihi sai ya sumbanci ƙasa a gaban shehu ɗin. An fahimta? Fa zakara, wato sai ya ambata masa wannan abun da ya ambata ɗinsa a baya kenan, fa zakarahu, sai ya ambata shi. An fahimta? Ya ambata wancan magana ta kafarta ɗin. Ina fata an fahimta. Ya ce mishi kawai daga zuwa assalamu alaikum shehu, sai a sambanci ƙasa, sai ce kai kafiri ne, ka kafirta. Dan girma Allah, wannan ita ce ka'idar da ahlus sunna suke bi wajen kafirta mutum, wajen ayyana mutum a matsayin kafiri. Mutum ya zo gurinka ya maka sallama sai ya sumbanci ƙasa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abi Waqid al-Laisi, hadisin da bayan an gama fatahu Makka aka tafi da su yaƙin Hunainu, me sahabbai suka ce wa annabi? Ij'al lana zatu anwat kama lahum zatu anwat. Ka sanya mana mu ma bishiya wadda za mu dinga neman tabarrakinta, muna rataye makamanmu domin neman nasara a jikinta kamar yadda waɗannan mutanen suke da ita. Sai annabi ya ce mi? Ya ce Allahu akbar, ko kuma subhanallah, au kama kala rasul sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya amfani da siga ta ta'ajjubi, sai yake cewa qultum kama qala bani isra'ila li Musa, kun faɗi irin wato ainihin abin da bani Isra'ila suka gaya wa annabi Musa, cewa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ka sanya mana abun bauta kamar yadda su ma suke da abun bauta. Bayan annabi Musa duk abin da ya faru ya faru, ƙoƙarin lokacin da yake ƙoƙarin kwato mutane bisa ga umarnin Allah daga gurin Fir'auna, har Allah ya musu ni'ima ya halakar da mutanen Fir'auna. Duk wannan ni'imar da Allah ya musu, sai suka zo wucewa ta alƙaryar da wasu mutane suke bautawa wani gunki. Da suka zo wannan alƙarya, sai wato abin ya burge, suke cewa su ma a sa musu abun nan da za su dinga ganin shi suna bauta masa kamar yadda wannan suke da nasu. Sai yake cewa innakum qaumun tajhalun, lalle ku mutane ne wanda suke kuna da jahilci. Kaga me? Bai kafirta su ba. Nan Musa bai ce arna ba ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce yanzu ku arna ba ne, saboda faɗan wannan magana ka ce a sanya ma wani Allah wanda ba Allah ba kafirci ne. Bai ce musu kun kafirta ba, bai ce musu ku kafirai ba ne. Ina fata an gane. Sai ya ce mi? Innakum qaumun tajhalun, ku mutane wanda suke kuna da jahilci. Amma shehu haka yayi, sai shehu ya ce kawai kafarta ka kafirta.
To yanzu dan Allah, wannan shine ka'ida da ahli sunna suke bi wajen ayyana mutum a matsayin kafiri? To bari ka ji abin bai tsaya nan ba. Sai Shehu ya ce wa amarahu bi tajdidi aqdan nikahi, sai ya umarce shi da ya jaddada wato aurensa, wannan aure da yake da shi. Shi ai mutumin da ya zo mai aure ne, sai ya umarce shi ya ce ya jaddada aurensa. Yanzu wai wannan abun da ya shi yasa ya ce mai li'anna nikahahu fasaka bidhalika, saboda aurensa ma ya warware saboda wannan aikin da ya. Shehu ya kafirta shi ba tare da ya masa uzuri ko ya amfani ya bibiye shi ko akwai wani mani'i wanda zai iya hana shi ya zama arni ba. Tunda akwai mawana, sai an sami intifa'ul mawana, sai an sami me, sai an sami izalatu shubha, ina fata an sai an sami iqamatul hujja. Duk Shehu bai yi wa'annan ba, kawai ya ce arne ne kai, aurenka ya warware, sai an sake aurenka, sai ka jaddada shi. Ina fata an gane. To wannan ɗaya kenan daga cikin yanda a ɗariƙa ta Tijjaniya ake kafarta mutum. Wannan abu na farko kenan. Shi yasa ka lura da wani abu na wanda suke mabiya wannan ɗariƙar sun ɗauko wannan ɗabi'a na cewa daga mutum ya yi abu su kafirta shi. Shi yasa yanzu wani abu yana faruwa wanda su a jahilcinsu ko iliminsu bai kai ba. Ina fata an gane, maimakon a tsaya a tattauna a fahimci juna, kawai sai su ce wannan ɗan wuta ne, wannan ɗan wuta ne, ko su ce me wannan maƙiyin annabi ne. In aka ce ma maƙiyin annabi an kafirta ka ne, domin duk maƙiyin annabi kafiri ne, arni ne. Babu wani maƙiyin annabi wanda yake musulmi, babu shi. Amma ba kuma dukkan kafiri ba ne ba ma maƙiyin annabi. Kai akwai kafiran da ba maƙiyan annabi ba ne. Bari in baku misalin ɗaya. Abu Talib yana son annabi, amma me ya hana shi? Bai yi imani da annabi ba. Haƙiƙanin soyayya bai yi ta ba, bai yi imani da annabi ba, amma kuma masoyin annabi ne, amma kafiri ne. Amma wanda ka ce mishi maƙiyin annabi, to shi fa a kafiran ma wannan baƙi ƙirin ne. Shi yasa suka ɗauki wannan ɗabi'a, daga mutum ya yi abu kawai sai ce wannan maƙiyin annabi ne, wannan ɗan wuta ne. To wannan ɗariƙar Tijjaniya lakum kenan. Ina fata an gane. To wannan abun da na karanta kenan cikin wannan littafi, wanda a awwal marra da shi zan fara yin abin da zan yi, kana sai miƙa wa malam domin ji me zai ce akai. Ya Shek, barka da wannan lokaci gashi.
To Allah ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa masu albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kusan malam ya riga ya yi bayani sosai a wannan ɓangaren. Tijjaniya ga baki ɗayanta ta ginu ne akan kafirta wanda baya tare da ita da kuma musuluntar da duk wanda yake tare da ita. Kamar ka ce Shehu Tijjani da shehunan su aka aje kamar wani ramzi, alama na cewa wanda yake bin su shine ɗan aljanna, wanda yake wato saba musu shine ainihin wato ɗan wuta. Har yau a cikin Alifaratul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya gashi abin da suka faɗa, wanda wannan maganar in mun karanto ta insha Allah ta'ala za mu ishara zuwa ga ma'anarta cikin littafin Ad-Durratul Kharida. Me yake cewa? Yake cewa man ahabbana yuqalu lahu dukhul janna, wai wanda ya so mu za a ce da shi ya shiga aljanna. Wa man abghadana, wanda ya ƙi mu kuma, inji Shehu Tijjani, ka ƙi Shehu Tijjani, wanda ya ƙi su, yuqalu lahu dukhulin nar, za a ce da shi ya shiga ainihin wato wutar jahannama. Wannan shine abin da ya faɗa. In ka so shi za a ce da kai ka shiga aljanna, in kuma ka ƙi shi za a ce da kai ka shiga wuta. Kaga kamar abin da malam ya karanta mana, an samu wasu da yawa daga cikin hatta waɗanda ma ba kafirai ba sun so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sakamakon ba su da ainihin wato imani, ba su samu wannan imanin ba, shi yasa sai suka samu kansu cikin wutar jahannama. To insha Allah ta'ala wannan maganan na cewa wa man abghadana wa mata ala dhalika yuqalu lahu dukhulin nar, to wai zai mutu ne a musulmi ko zai mutu a kafiri? Duk wanda yake kin Shehu Tijjani to zai mutu ne kafiri. Kaga fa Shehu Tijjani ya zama kamar shine, ya mai da kanshi kamar shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana in baka son shi, in baka son shi, to kai a matsayin kafiri zaka mutu. Kamar yadda muka karanto wannan kuma gashi zan ƙara yin bayani a kansa.
A cikin littafin Ad-Durratul Kharida insha Allah ta'ala ku ji abin da suka faɗa dangane da wanda yake ainihin wato ƙin a Shehu Tijjani. Afwan, duk wanda yake ƙin Shehu Tijjani kai tsaye zai ainihin wato mutu kafiri, kamar yadda suka faɗa. Yawwa, gashi a cikin Ad-Durratul Kharida ɗin akwai wasu baituka da ya zo a cikin Al-Yaqutatul Farida, sannan sai ya ƙara yi musu sharhi da ƙarin bayani, ya ce wa man sabbana wa lam yatub mata kafiran fawailun, ko sai ya ce fa ya hasratan lisabi jambi wa itrati. Wannan abin da ya zo kenan. Wa man sabbana, wanda ya zage mu, wa lam yatub, kuma bai tuba ba, mata kafiran, zai mutu a matsayin ainihin wato kafiri. Wannan shine abin da ya faɗa. To anan idan ka koma shafi na 92, shafi na 92, ga abin da suka faɗa dangane da duk wanda yake ƙin Shehu Tijjani zai mutu kafiri ne. Kaga babu dalilin da zaka zo ka tabbatar da cewa wai ga wani mutum daga cikin mutane wai duk wanda ya ƙi shi kafiri ne. To amma a ɗariƙar Tijjaniya akwai wannan, ba tare da aya ba, ba tare da hadisi ba, ba tare da wani dalili ba. To bari ku ji sai yake cewa wai a nan gurin sai ya ce gashi a shafi na 92 yake cewa, ina gurin ne? Subhanallah. Yawwa, yake cewa qalahu tahaddathan bi ni'matillah, yace wa lima sami'a minhu sallallahu alaihi wasallam, kuma wai daga abin da ya ji daga gurin manzo Allah sallallahu, man ahabbahu la yamutu illa waliyan, wai duk wanda ya so Shehu Tijjani ba zai mutu ba sai waliyi. Wa man abghadahu, wanda kuma ya ki Shehu Tijjani, wa lam yatub, bai tuba ba, la yamutu illa kafiran, ba zai mutu ba sai kafiri. Yanzu kaga ce yace man ahabbana yuqalu lahu dukhulil janna wa man abghadana wa mata ala dhalika yuqalu lahu dukhulin nar. To a matsayin me zai mutu? A matsayin kafiri. Duk wanda yake kin Shehu Tijjani a matsayin kafiri zai mutu. Gashi wa man abghadana, wanda ya ƙi mu, inji Shehu Tijjani, wanda ya ƙi su baya son su, wa man abghadahu, wanda ya ƙi Shehu Tijjani, wa lam yatub, kuma bai tuba ba, la ya mutu illa kafiran, ba zai mutu ba sai kafiri. Kaga wannan sun mai hukunci a lokacin da ya zo mutuwa kenan. Wannan a nan duniya da lahira ya fada cikin matsala. A nan duniya yana cikin bala'i da tashin hankali da musiba da za ta yi ta faɗo masa, kamar yadda za mu zo mu bayani a gaba. Sannan idan ya mutu kuma zai mutu ne a matsayin kafiri. To Tijjaniya kenan, masu kafirta musulmai babu wani dalili. Wannan gaba ta farko kenan, abu na farko da zan faɗa. Kuma wannan kafircin za mu zo hatta 'yan ɗariƙan da suke ciki. Kai ma ɗan ɗariƙa ba baka ba, ka samu naka kaulasan ɗin a ɗariƙa. Wallahi malam, shi ma ɗan ɗariƙa sun bashi nashi kaulasan ɗin, wanda za mu zo a kan shi insha Allah ta'ala. Yanzu dai kun ji duk mai ƙin Shehu Tijjani, yanzu kamar ni da nake ƙin Shehu Tijjani dan ban san shi kuma ba zan so shi ba in koma ga Allah. Malam Ismail bai san shi kuma ba zai so shi ba ya koma ga Allah. Yanzu kaga automatically a ɗariƙance mu yanzu za mu mutu kafirai. To yanzu waɗanda suke da wannan aƙidar har sa zo su cika baki suna wani magana ana kafirta mutane. Dan shi'an da bai san Shehu Tijjani kafiri ne a gurin ɗan ɗariƙa, kuma zai mutu kafiri. Ɗan ƙadiriyar da bai san Shehu Tijjani kafiri ne kuma zai mutu kafiri. Duk wata aƙida da kake kai, duk wata firƙa da kake kai, in dai baka son Shehu Tijjani, abin da suka tabbatar a littafi zaka mutu kafiri. Hakanan idan kana kyamar ma ka bi shi, kamar yadda za mu zo mu karanto a nan gaba. Allah ta'ala ya samu dace. Malam, bismillah.
Ina akana maka Allah, ina wancan littafin na Shehu Atiku Sankani, ina jin.
Wanne ne?
Manahilur Rashad.
Eh, ban fito da shi ba, amma dai ka ce yana kurkusa?
Yana kusa, ina jin ɗazu na fid da shi. Kamar na miƙo maka ko yana cikin waɗannan littattafan. Insha Allah. Yawa, gashi nan.
Zai zaru?
Insha Allah. Afuwa yan uwa, bari ɗan zaro shi.
To kun ji yan uwa, Tijjaniya masu kafirta musulmai ba wani dalili. Yanzu dan Allah kawai dan ban san Shehu Tijjani sai a ce zan mutu kafi. Haka kawai Dan ba na son shi, wai zan mutu kafiri. To insha Allah ta'ala Malam Ismail zai dora, idan ya karasa insha Allah ta'ala za mu zo za mu ci gaba da bayani. Na bismillah shekh.
To shamar haka ya fito. To masha Allah. Kafin mu yi gaba akwai dan wani wato ainihin togaciya da za a ɗan yi musu, ko in ce ɗan wani ƙara fitowa da za a yi a nan gurin. Bari akwai wata magana a nan gurin wadda suka yi akan mun yi bayani akan yadda suke kafirta mutum ba tare da tabbatar masa da tsayar mishi da hujja ba, da masa kore masa shubuha, da kuma yin duba zuwa ga wani mani'i da yake wato ainihin hana shi zama arni. Sannan malam Allah ya saka mishi da alkhairi ya yi bayani akan ka'ida da suke da ita a wannan addini na Tijjaniya da suke bi, na cewa an ajiye Shehu Tijjaniya a matsayin shi alami ne, na cewa idan har ka wato zage shi ko kuma ka ji kana kinsa, to wannan zaka mutu arni. Arni za mutum zai mutu a cikin a ɗariƙar Tijjaniya fa. Amma to yanzu bari mu koma mu gani, shin ai Shehu mu a addinin musulunci mun san cewa ba ma'asumi ba ne ba, ba wani wanda yake ma'asumi sai waɗanda suke annabawa, su ne ma'asumai. Ina fata an gane. To shi a wajensu shi ma'asumi ne. Kuma wannan isma tasa, kafin mu yi gaba, a kamar shehi akwai buƙatar mu karanta gurin da aka tabbatar masa da isma ko kuma kawai mu yi gaba?
A Tabbatar su ji.
Ina jin ina wancan ɗayan yake, ya ɗan fi daɗin sha'ani wajen fito da al'amura yanda ya kamata insha Allah. Bari mu tafi. ‘Yan uwa sai an ɗan yi afuwa saboda yawa.
Ta nan.
To ga ta nan. Idan aka koma cikin dai wancan littafi na al-Ifadatul Ahmadiyya a cikin shafi na 220, a cikin lamba, to magana mai lamba 222, shafi na 41, ga abin da yake cewa. Ya ce al-qutubu lahu ismatun ka ismatil anbiya'i alaihimus salatu wassalam. Lallai shi qutubi yana da isma kamar isma ta annabawa. Kaga a gurin su ma'asumi ne. To shin ita wannan ismar tasa idan yayi wani abu kai inkari akan wannan abin, menene hukuncin ka a ɗariƙa? Bari ku ji, shi ma dai hukuncin mutum bai wuce wato ainihin a alakanta shi da kafirci ba ko kuma kafirta shi. Bari mu koma cikin littafi na farko, shine littafin Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani wanda yake haɗe da Rimahu. In ka tafi mai haɗe da Rimahu, in ka tafi shafi na 278, wato an tafi cikin juzu'i na farko kenan na Rimahu. Ina fata an gane. An tafi juzu'i na farko na Rimahu. Na masha Allah. An tafi juzu'i na farko na cikin Rimahu. A wannan gurin za ka ga inda shi Shehu da kansa, afuwan ‘yan uwa, za mu ɗan gyara kyamaran ne. A mana afuwa. A mana afuwa, insha Allah za mu ɗan gyara kyamaran ne. Za mu gyara ta yanzu insha Allah. Na shehi ka fito?
A lafiya lau.
To madalla. An fahimta. Idan muka koma cikin wancan littafi da na ambata na wato ainihin da muke karantawa, wanda na faɗa na faɗi lambar shafin, za mu ji wata magana da suke faɗa akan yin inkari ba wai iya ga Shehu ba, dukkanin waliyansu. Barka ji. Sannan kuma sai mu koma wani littafin sai mu yi bayani akan shi kuma shi Shehu ɗin a ware shi shi kaɗai daga cikin waccan wannan magana umumiya da zan karanto, shi kuma menene matsayin wanda ya masa inkari. Cikin wannan shafin ya ce wa min qaba'ihil inkari alal awliya'i, ya ce yana daga munin yin inkari ga waliyai, kaga waliyansu kenan. Annal munkirina, wato lallai su munkirai masu yin inkari, sai ce muqtafuna atharal Yahudi wal mushrikin, wato suna bin wato hanya ne irin ta Yahudawa da mushrikai, wal munafiqina da kuma munafikai.
Kaga in dai kana musu inkari, to ka bi tafarki ne, ka bi hanya ne ta Yahudawa, hanya ta mushrikai, hanya ta munafikai. To ka ji wannan, sai ya ce fala shakka anna Allah ta'ala, ya ce ai babu ma kokonto, babu shakka, babu kokonto, babu shakka cewa mi anna Allah ta'ala yu'aqibuhum, cewa Allah subhanahu wata'ala zai musu uquba, kaga a ranar lahira kenan, bi mithli ma Aqaba bihi al-yahudu wal mushrikina wal munafiqina, da irin abin da yayi uquba ko zai yi wa mushrikai da Yahudawa da wato ainihin munafikai azaba. Kaga su waɗannan azaba su shine su dawwama za su yi a wuta. Mallam yana jin haka ne?
Gaskiya ne.
Ina fata dawwama za su yi a wuta.
Gaskiya ne.
To aka ce shi wanda yake inkari irin azabarsa za a musu. Sai ce mai littisafuhum bi sifatil mabkurina, saboda yanda su ma suka siffantu da siffofin waɗannan da aka ambata. Bi ma'ana mai yi wa waliyansu inkari, wato yana ɗauke da siffa ta Yahudawa, yana ɗauke da siffa ta mushrikai, yana ɗauke da siffa ta munafikai, shi shi kadai, saboda me yayi wa shehannansu inkari. Kuma ranar lahira azabar da za a yi wa'ancan ita za a masa.
Subhan.
Har da cewa fala shakka, babu ma shakka, babu kokonto, kaga yaqinan kenan. To yanzu idan muka koma cikin wannan littafi wanda a gashi na suna ce mishi ajubatul musammatu manahilin rashadi fil ajubati an as'ilati ahli Chad. An fahimta, wato wannan wasu amsoshi ne da aka ba da ga wato ainihin wasu tambayoyi da mutanen Chadi suka turo da su suka yi wa wato ainihin a shi Alhaji Abubakar Atiku, wanda aka fi sani da Abubakar Atiku Sanka. Ga littafin hannuna, ina fata an gane. Cikin wato ainihin amsa da yake basu a tambaya ta 9, sai ya zo kan wata gaba inda yake wani bayani wanda bari ku ji in karanta muku. Sai yake cewa ya ce wa amma in kana yunkiru ala Sheikh Tijani, amma idan mutum ya zama na cewa shi inkarinsa yana yin shi ne ga Shehu Tijani wa ɗariƙatihi da kuma ɗariƙar Shehu Tijani ɗin, sai ya ce fa zalika huwa al-munkiru alladhi la yajuzu salatu khalfahu. To shi wannan munkirin ma baya halatta mutum yayi sallah a bayansa. Da haka yanzu 'yan ɗariƙa kuna ji, daga kun gane cewa wane yana yi wa Shehu Tijjani inkari, ga amsar da shehannanku suka bayar shine me? Kwata-kwata baya halatta ku yi sallah a bayansa. Wato abin da yake bani mamaki, mabiya ɗariƙa sai su ce me Ahlus sunna ko su ce 'yan izala, kamar da haka suka fi faɗa, sun fi ganewa da haka. Suna ware masallacinsu, ba sa yin sallah a masallatansu, ba sa yin sallah a bayansu. Mu ko muka ce abin da yasa ba ma sallah a bayan ku, abin da yasa ba ma sallah a masallatanku, saboda duk mutumin da muka ji yana furta wata aƙida ko wasu maganganu wanda yake na kafirci a matsayin addininsa ne, wannan aƙidarsa ce, to ba za mu yi sallah a bayansa ba. Daga cikin maganganun muna bayyana mu faɗa, duk mutumin da zai fito ya faɗi wata karantarwa ta wani shehi ya ce ta fita annabi, alhalin mu ji cikin hadisi ne wa khairal hadi hadiyu Muhammadin, mafi alherin shari'a ita ce ta annabi Muhammadu. Kaga wannan magana ce amma wannan yake nuna ma duk wani abu wanda karantarwa annabi ce to ta fi ta karantarwa kowa. To in mutum ya fito ya ce a'a wani karantarwa ta wani shehinsa ko wani malaminsa ta fi ta annabi, to wannan ba za mu yi sallah a bayansa ba.
Gaskiya ne.
Idan mutum ya fito ya bayyana mana aqidar cewa shehinsa yana iya yin wani abu wanda Allah kaɗai yake yi, a to lalle sai mu ce wannan shi ma ba za mu bi shi ba. Misali, yana neman agaji, yana neman taimako a gurin shehanna, kai ba iya shehunsa ba ma, ko da a gurin mala'iku, kai ba iya mala'iku ba, ko da a gurin annabawa manzanni, mu je yana ta roƙon su, yana neman taimakon su, yana neman agajin su, irin abin da Allah kaɗai yake, wannan ba za mu bi shi sallah ba, saboda mun san abin da yake kafirci ne. Ko da ban fito mun ayyana shi a matsayin kafiri ba, amma mun san wannan abin kafirci ne, to ba za mu bi shi sallah ba. Wannan su ne kaɗan daga cikin dalilanmu. Amma su menene dalili? Gashi cikin ɗariƙar ku, me zai hana, me da dalili ne zai sa ba za a bi mutum sallah ba? Kaga dai rashin da zai sa a ƙi bin mutum sallah, in ma dai bai iya sallah ba, in ma kuma yana da wata aƙida wacce yake ta kafirci. To kaga aƙidar kafircin da kake da ita ya kai Ahlus sunna wanda kake wa Shehu Tijjani inkari bisa ga kafirci da ya karantar a cikin ɗariƙarsa, shine me ba za a bi ka sallah ba. Fa zalika huwa al-munkiru alladhi la yajuzu salatu khalfahu. To wannan ita ce maganar. Saboda haka zan sake mai da magana zuwa ga shehi na domin ya ce wani
Wai. Wato Sheikh, ashe tuntuni ma kafin zuwan Izala, ɗariƙa su suka hana ma abi musalla.
mala akwai littafi wanda wani ɗan Murtani ya rubuta.
Eh.
Shi wannan tabbatar kawai ya rubuta shi ne akan ma kafirtar Wahabiya masu yin inkari da kuma ga Shehu da kuma wato a ƙin bin su sallah, akan haka ma aka rubuta shi.
Ga Shehu. Allahu
Amma wannan yana daga cikin kayan da muka ajiye su, sai wani ya zaburo tukunna ya ce a'a, yana buƙata a zauna a yi gaba da gaba.
To Allah ya kyauta.
To a wannan lokacin sai irin wannan abubuwan mu dinga fito da su.
Sai a fito da su, gaskiya ne.
Wasu abubuwan muna ajiye su ne saboda ta ɗaya daga cikin malamanmu, Malam Anas, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya ce wani lokacin sai ana ɗan hahaɗa musu rami sai a kau da kai, sai a bar su sai sun taho sun faɗa sai a rufe.
Gaskiya ne. Wato, Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah bismillah.
Wato, ‘yan uwa masu albarka, kun ji fa, wato tun Shehu, tun wancan lokacin da su da yanda suka taho, kaji na farko dai an mai da mu ga baki ɗaya ma mu masu biyan Yahudawa ne da munafukai, haka aka mai da mu, kuma makomar waɗanda suke wa Shehu Tijjani inkari makomarsu ɗaya da Yahudawa, makomarsu ɗaya da munafukai. Kun ji fa jama'a, gashi a cikin Rimahu an nuna muku. Abu na biyu wanda ni ma zan ɗan yi tsokaci a kansa shine Tijjaniya masu kafirta musulmai babu dalili. A cikin Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, za a ciki sun kawo baitin da yake cewa wada'a mubghidan lahu walau kana walidan aw ibnan wala tarkan biwuddin wa khultatin. Wai sai suka ce wai ka bar din mai kin Shehu Tijjani. Maganar dai da na faɗa ɗazu, ka bar din mai kin Shehu Tijjani walau kana walidan, ko da ya kasance mahaifinka ne, aw ibnan, ko da ya kasance ɗanka ne, baba fa uba, ko da mahaifinka ne, wai kai watsi da shi ka ƙyale shi inda yana kin Shehu Tijjani.
Wato Shehu, daidai wannan maganar taka kenan, maganar da suke cewa 'yan izala suna raba iyaye da 'ya'yansu kenan.
Su ne suka fara.
To
Su ne suka fara, dan in dai mahaifinka na kin Shehu Tijjani, wajibi ne kai watsi da shi ka ƙyale shi. Sannan suna cewa wai wani ya zo ya ce mahaifiyar shi wai kafira ce, ai saboda ta yi kaza an ɗaura aurenta da Salatul Fati, an yi waye. To a cikin ɗariƙar Tijjaniya su suka fara yin wannan, shi gasu a littafin, gashi a littafin su, amma mu kuma ba wanda ya isa ya kawo wannan a cikin littafin mu. Su abin da suka ce, ko da mahaifinka ne kai, Abdulwahidin Nazifi ya ce, walau kana al-mubghidu walidan laka aw walidatan laka, ko da mai kin Shehu Tijjanin babanka ne ko mamanka ne, to kai watsi da su, ka ƙyale su, ka fita batun su. Sai ya ce wala raiba indana, ku ji wannan ƴan uwa masu albarka, ya ce wala raiba indana, babu kokonto a gurinmu, ba su da kokonto su ƴan Tijjaniya, annahuma, da baba da mama, ko da babanka da ɗanka waɗanda suke ƙin Shehu Tijjani, ya muta ni kafirai ni, za su mutu kafirai, in lam ya tuba min bughdihi, in dai ba su tuba ba da ƙin Shehu Tijjani, to za su mutu a matsayin kafirai. To wannan kafirtawan saboda wato wani dalili ko kuma rashin girmamawansa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da rashin ganin ƙimar Annabi sallallahu alaihi wasallam da 'yan ɗariƙa suke yi, to ba wai iya su kaɗai ba ne suke kafirtawa. Wato hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ce wa yana kafirta wanda yake ƙin shehunsu. A cikin Rimahu shafi na 360, shafi na 360 daidai, har Annabi sallallahu alaihi wasallam wai in ka ƙi Shehu kawai wai Annabi sai ya kafirta wani. Gashi wa minha, yana daga cikin falalar shi Umarul Futi da matsayin da yake da shi da darajar da ya samu, wai anna ba'd al-ikhwani sadiqina, wai shashin wasu wani daga cikin wato ‘yan uwa cikin masu gaskiya cikin bin shehunnai, ra'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa arada an yusallima alaihi, wai sai yayi nufin yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallama, fa a'rada anhu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya kauda kai, wai kaji Annabi ya kauda kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam muridi ya ga Annabi zai mai sallama, Annabi kuma ya kauda kai. Wala mahu lauman shadidan, ya zarge shi zargi mai tsanani, hatta qala lahu anta kafirun, har sai da ya ce mai kai kafiri ne. Wa khafa zalika ala nafsi, muridin nan ya ji tsoron haka a kansa. Kaga nan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafirta wani wai a ɗariƙance, a ɗariƙa gashi wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafirta wannan, ya so ya mai sallama, shi kuma ya Annabi sallallahu ya kauda kai, Ƙarshe annabi ya zarge shi zargi mai tsanani, hatta qala lahu anta kafir, wai har ya ce mai kai kafiri ne. Wa khafa zalika ala nafsi, wannan muridin ya ji tsoron haka a kansa. Wa qala, ya ce ya Rasulallah, ya ji ma kanshi tsoro, ya ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, anta tabib, ya ce kai ai likita ne, kai ne likita. Famal hilatu fil khalas, to menene dabara gurin kuɓuta akan wannan matsalar da na fada ciki? Me dabara? Ya za a yi in kuɓuta daga wannan matsalar da na fada na kafirci? Kar ku ɗauka wai zagin Allah yayi ko wani abu daga cikin shari'a ya musa, ko a'a bari ku ji abin da yayi wai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafirta shi. Kuma mun sa namba, in mun gama kana da dama ka kira, ai kai dan ɗariƙa da kake sauraron mu, kana da dama ka kira ka kalubalance mu abin da muka faɗa babu koko ba haka ba ne, ko shehun nan naka sun yi kuskure, ko a nan zaka ce maganar annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce wa ɗan uwansa ya kafir, to za ta koma gurinsu. Muna so mu ji me muka yi Shehu Tijjani ya kafirta, me muka yi ɗariƙa ‘yan ɗariƙan Tijjaniya a littattafansu aka kafirta duk wani musulmi. Ya ce me dabara gurin kuɓuta? Sai ya ce mai faƙala sallallahu alaihi wasallam, wai sai annabi sallallahu alaihi ya ce bari ku ji mafitar. In arattan najata, in kana son, kana nufin ka kuɓuta, ka tsira daga abin da ka faɗa, falazimu Shekha Umar alladhi kunta ma'ahu, ka lizimci Umarul Futi wanda da ka kasance tare da shi, wa mulazamatuhu, lizimtarsa, wal julusu ma'ahu. Ba za a fita ba?
Bari in fita. Zan matsa wala.
A ɗan je a taimaka musu.
Na'am. Za a iya dakatarwa an jima a ci gaba.
A ya
Za a iya dakatarwa an jima a ci gaba.
e a ka je kai, bari sai in fito ni insha Allah. A yi haƙuri ‘yan uwa, wani abu ne ɗan faru yanzu a unguwar. A ɗan yi haƙuri don Allah, wani abu ne ɗan faru a unguwar. A ɗan yi haƙuri. A ɗan yi haƙuri, wani abu ne ɗan faru. Subhanallah, a ɗan yi haƙuri, wani abu ne ɗan faru. Amma bari mu ci gaba insha Allah. Sai yake cewa lizimtar Umarul Futi, ya ce wa mulazamatuhu, lizimtarsa, wal julusu ma'ahu, da zama tare da shi, sai ce afdalu min julusika fi raudati, wai ya fi falala akan zamanka a cikin raudata. Lizimtar Umarul Futi ya fi falala akan zaman mutum a raudar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Lizimtarsa, subhanallah, subhanallah. Raudar annabi fa, raudar annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Jama'a ɗan yi haƙuri don Allah, ya ɗan mana afuwa, da Allah ɗan yi haƙuri. Unguwar ce an ɗan samu wani matsala, wani yaro ya faɗa wani guri. Insha Allah a ɗan yi haƙuri.
Malam, bari in ji.
Ok. Ba wani yanda za a ciro?
Wallahi yanzu igiya ne za a nema.
Subhanallah. To ba komai, Malam Ismail ya fita shi saboda wani ɗan abu ne ya faru a unguwar. To insha Allah za mu ci gaba. Sai yake cewa, wato yake cewa wa mulazamatu, lizimtarsa, wal julusu ma'ahu, da zama tare da shi, afdalu min julusika fi rawdati, ya falala akan zamanka a rawdata, rawdar annabi fa. To amma ya zama da Umarul Futi, da lizimtar Umarul Futi ya fi falala akan zamanka a raudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta ƴan uwa, a nan fa wai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafirta wanda me Baya tare da Umarul Futin ne. Baya tare da Umarul Futi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam wai ya kafirta shi. Anna ba'd al-ikhwani as-sadiqin ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa arada an yusallima alaihi فأعرض عنه النبي صلى الله عليه وسلم ولامه لوما شديدا حتى قال له أنت كافر. Kajifa har sai da ya ce mai kai kafiri ne. Me yayi ya ce mai kafiri? Saboda ya bar Umarul Futi. To kai ɗan ɗariƙa kaji, in ka bar shehun nan ma kafiri kake zama. A cikin littafin, kafin Malam Ismail ya dawo, dan shi ya kamata na ba. To amma a cikin littafin Kashful Hijab, gashi Kashful Hijab, ga littafin Kashful Hijab. Mun ce 'yan ɗariƙa Tijjaniya masu kafirta musulmi babu dalili. Duk abin nan da muka faɗa, don Allah idan akwai wani ɗan ɗariƙa ya kawo mana dalilin kafirta mutum akan wannan abun, babu. Ba wani dalili, haka kawai sai a kafirta mutum. Sannan wanda yake ɗariƙa shi ma wai bai sha ba. In kana ɗariƙar kai ma baka sha ba. Abu ƙanƙani, abu ƙanƙani za ka yi, yanzu yanzu nan za su fitar da kai daga musulunci. Wallahi al'azim jama'a, abu ƙanƙani za ka yi, yanzu nan za su fitar da kai daga musulunci. Ai haƙuri, min da na faɗa wani abu ne ɗan taso, to shi yasa ga baki ɗaya abubuwan suka ɗan abin nan ɗin. Abu ƙanƙani za ka yi, yanzu nan za su fitar da kai daga cikin musulunci. Bari in ɗan yi wata magana a taƙaice. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da zikiransa, ya koyar da azkar. Kuma Shehu Tijjani ya ce a cikin Alifaratul Ahmadiyya, harful kaf, kullu shuyukhi akhadhu anni min asri sahabati ila an-nafkhi fi sur. Ku kiyaye min wannan. Yace kullu shuyukhi akhadhu anni, an ciro shi din? Subhanallah. Ya nitse ne? Subhanallah. Yace kullu shuyukhi, yace dukkan shehunnai akhadhu anni, sun karɓa ne daga gare ni, inji Shehu Tijjani. Yace min asri sahaba, tun daga lokacin sahabbai, ila nafhi fi sur, har zuwa abusa ƙaho, a gurin Shehu Tijjani suka karɓa. To idan ya zamana a gurin shi suka karɓa, tambayar da zami a nan gurin ita ce, me suka karɓa? Idan zikiri wuridi suka karɓa a gurinsa, to me yasa idan ka shigo ɗariƙa kuma sai a ce sai ka bar wancan wuridin bayan kuma a gurin shi aka karɓa? Idan kuma ɗariƙa ne suka karɓa, me yasa in kana wata ɗariƙar in ka shigo ɗariƙar su sai an ce ka batta? Ina fatan kun gane jama'a. To wannan ma muna buƙata. Wuridi kuma sun ce duk ɗariƙun daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke. To me yasa wanda yake ɗariƙar Tijjaniya, wanda yake ɗariƙar Ƙadiriya, in ya shigo Tijjaniya sai ya aje wuridinsa, ko da wuridin daga gurin Annabi suke sallallahu alaihi wasallam? Ko da daga gurin Annabi wuridinsa yake, in ya shigo Tijjaniya sai ya aje wuridinsa, ya ɗauki na Tijjaniya. Dole ne wannan. In kuma bai ɗauka ba fa, shine zai zama kafiri. Wanda yanzu insha Allah ta'ala za mu karanto abin da suka faɗa a cikin wannan littafi Kashful Hijab na Sukairaj. Gashi a shafinsa na 374, 374, insha Allah ta'ala. Ɗan yi haƙuri, ɗan yi haƙuri. 374 za mu karanta yanzu nan. 374, shafi na 374. Kai ɗan Tijjaniya, in ka bar wuridin Shehu Tijjani, kai ma ka zama kafiri. Kana barin wuridin Shehu Tijjani ka ɗauki na wani, ka zama kafiri. A nan kuma akwai wani irin son zuciya da suka yi, wato sun yi wani irin son zuciya a nan gurin. Ban taɓa ganin masu son zuciya irin 'yan Tijjaniya ba.
Ban taɓa gani ba, bari ku ji abin da suka faɗa. Wa qala radiyallahu anhu, wai Shehu Tijjani ya faɗa radiyallahu anhu in ji su, man taraka wirdan, wanda ya bar wani wuridi min auradil mashayikh, daga cikin wurdan shehunnai, wurdan shehunnai na baya sai ka shigo, sai ka bar su, ka aje waɗannan wurdan, li ajali dukhuli fi tariqatina hadhihi al-muhammadiyya al-ibrahimiyya al-hanafiyya, wai sai ka bar wannan wurdan dan ka shigo tasu, ka bar wurdansu, wurdan da kake na shehunnai, dan ka shigo tasu ɗariƙa. An gane jama'a? Ka bar wurdan wasu dan ka shigo nasu. An gane jama'a? To idan kai haka, Allah ta'ala zai amintar da wanda ya wannan a duniya da lahira. Babu kuma abin da zai munana masa ko ya bakanta masa rai ko menene har abada. Sai suka ce wai wa hadha bi wa'adin sadiqin minhu sallallahu alaihi wasallam ilaina. Wannan ya zo ne da alƙawari na gaskiya, alƙawari na gaskiya daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa gare mu. Kun ji na ɗaya? Kun ji son zuciyan ko? Idan ka bar wuridin wasu dan ka shigo nasu, to ka ji abin da Allah zai maka, zai amintar da kai ga dukkan wata fitina ta duniya da lahira. Sannan ba wani abu da zai bakanta maka rai, ba wani abu da zai munana maka. Kun ji abu na farko? Na biyu fa, sai yake cewa wa anna kulla man dakhala fi zumratina, yace amma duk wanda ya shiga tawagar mu, ya shigo ɗariƙar Tijjaniya, duk wanda ya shigo ɗariƙar mu, tawagar mu kenan, inji Shehu Tijjani, wa kharaja minha, sai ya fita daga cikinta. Kaji son zuciyar. A can wani fatashi ya bari ya shigo ta, suka ce Allah zai amintar da shi daga fitinar duniya da lahira. Wata ya bari ya shigo tasu. An gane jama'a? Kuma ba abin da zai bakanta mishi. Wata ya bari ya shigo tasu. To su kuma wanda ya bar tasu fa, in ka bar ɗariƙa, yanzu mu dama mun ji mu kafirai ne, an riga an kafirta ma ɗariƙance mu kafirai ne kamar yadda muka karanta muku. To yanzu wanda shi kuma ya bar ɗariƙar yana ciki ya bar tafa, wanda yana ciki ya bar tafa, sai yake cewa wa anna kulla man dakhala fi zumratina, yace sannan duk wanda ya shigo tawagar mu, ɗariƙa kenan, wa kharaja minha ila ghairiha, ya fita daga cikinta zuwa waninta. Ina aka taɓa yin wannan san kai dan Allah? Wanda ya fita daga tasu dan ya je ya shiga wata, in ji Shehu Tijjani, wanda ya fita tasu ya je zai shiga wata, me Allah zai mai? Taradahu Allahu min hadaratihi, Allah zai kore shi daga halararsa. Tsinuwa fa kenan, Allah zai tsine mai albarka. In ka bar Tijjaniya, bala'i na farko da zaka haɗu da shi, kaga fa kai ɗan Tijjaniyan ne, gara mu ba mu ma shiga ba, an kafirta mu. To kai da kake ciki, kai da kake ciki, in ka yunkurin barinta, ka ji bala'in da suka ɗora maka. Tijjaniya manya masu kafirta mutane babu dalili, shine topic ɗin mu dama. Tijjaniya masu kafirta musulmai babu dalili. Na ɗaya, kaji za a kore ka, za a tsine maka albarka. Wasalibahu ma manahahu min mahabbatina, Allah kuma zai mai salbu, zai ɗauke mishi, zai ƙwace abin da ya bashi na soyayyar mu. Da kana son Shehu Tijjani, to sai a ƙwace soyayyar da kake mai, saboda yanzu ka fita daga ɗariƙa. Kun ji na biyu? Waya mutu kafiran, kuma zai mutu kafiri. Kun ji na uku? Kawai dan baka bar ɗariƙa. ‘Yan ɗariƙa, wai dan Allah wa kuka bari musulmi? Mu ku zo ku gaya mana ma waye musulmi ma ku a gurin kuwai. Dan Allah waye musulmi a gurin ‘yan ɗariƙa? Waye musulmi ma wai? Ba wani musulmi fa sai su. Ba wani musulmi sai su. Kuma waɗannan su ne suke cika baki ana kafirta mutum. Yanzu kawai dan mutum ya bar ɗariƙa kun ce zai mutu kafiri. Kun ce zai mutu kafiri, ina dalili? Me hujja? Kawai dan mutum ya bar ɗariƙa ku ce zai mutu kafiri, me dalili? Me hujja? Sannan yanzu waɗannan ne za su zo su ce a haɗa kai? Har ka ga wani Ahlus sunna yana ƙafafa, ai babu komai, ai a haɗa kai da ‘yan bid'a masu ce masu wannan aƙidar suna da shi a littafinsu. Kowa kallon kafiri suke mishi kawai dan baya tare da shehunansu.
To wanda yake tare da shehunan ma idan ya barta ya koma wata ɗariƙar, kafiri ne, zai mutu kafiri. Da abin da suka faɗa kenan. Waya mutu kafiran, zai mutu kafiri. Suka ce wal iyadu billahi min makarillahi. Suka ce muna neman tsarin Allah daga makirci, makircin Allah Maɗaukakin sarki, min makarillahi wala yuflihu abadan. Haka suka faɗa. Kaji na uku, na huɗu, na ɗaya, Allah ta'ala zai kore shi, zai tsine mai albarka dan ka bar Shehu Tijjani. Na biyu, abin da Allah ya baka na san da kake wa Shehu Tijjani, Allah zai ƙwace. Na uku, zaka mutu kafiri in ka bar ɗariƙar Tijjaniya. Na huɗu, ba za ka rabauta ba har abada. Ba za ka rabauta ba. Kaga dai ka koma mushriki kenan. Innahu la yuflihu zalimun. Azzalimai ba za su rabauta ba. To an mai da kai dama kafiri, to saboda haka ba za ka rabauta ba har abada. An ji wannan? Sannan meye na biyar? Abu biyar ne zai samu duk wanda ya bar ɗariƙar Tijjaniya, abu biyar ne zai faru da shi.
An gama ko? An gama, to kowa ya tafi sha'aninsa. Kowa ya tafi, yawwa, Allah saka da Duk ku tafi.
Zai mutu kafiri na farko, Allah ta'ala zai tsine mai, zai kore shi daga halara.
Maza, kowa ya tafi sha'aninsa.
Na biyu, Allah Maɗaukakin sarki zai ƙwace abin da ya bashi na soyayya su Tijjani. Na uku, zai mutu kafiri, duk wanda ya bar ɗariƙar Tijjaniya zai mutu kafiri. Kaga topic ɗin mu Tijjaniya masu kafirta musulmai babu dalili. Muna da su da yawa, wannan kaɗan muke kawo muku. Zan shiga yanzu, an jima nan za mu shiga Jawahirul Ma'ani. Wallahi ka ji nan ma inda suka kafirta, kai muridin ma an dabaibaye ka, in ka bar su ka zama kafiri. Mu dama tuntuni mun zo mun yi bayanin namu, ba mu shiga ba. Muna ƙin shi, to mu kafirai ne. Muna faɗan wasu maganganu waɗanda ya rubuta, aka rubuta a littattafansu, kun ce muna zagin shi, kun ce sakamakon haka mu kafirai ne. Muna ƙin shi, kun ce mu kafirai ne. To ɗan ɗariƙan ma in ya batta shi ma kafiri zai mutu. To dan Allah wa kuka rage? Dan Allah ‘yan ɗariƙa, wani in ya tashi kiran waya ya kira ya tabbatar mana wa suka rage a musulunci suka ce musulmi ne, wa suka yarda da musuluncinsa. Abu na biyar jama'a da suka faɗa, wanda ya bar ɗariƙa, wala yanfa'uhu waliyyun min al-awliya'i ka'inan man kana. Duk ba wani wali da zai amfane shi, wani wali daga cikin waliyai ba zai amfane shi ba, kowane irin wali ne, duk yanda ya kasance ba zai amfani wanda ya bar ɗariƙar Tijjaniya ya koma wata ɗariƙa ba. In ka bar ɗariƙar Tijjaniya, duk waliyin da ka riƙe ba zai amfane ka ba. A ranar tashin alkiyama sai ka shiga wuta. A ranar tashin alkiyama wuta za ka shiga. Kuma kun ji wace irin wuta an karanto mana a cikin Rimahu, wutar irin ta Yahudawa da ta munafukai za a saka, domin siffan munafukai ka ɗauka. To kaga wannan, ina za a samu wannan a cikin musulunci jama'a? A ce Shehu Tijjani kana son shi aljanna, kana kin shi wuta, ina za ku kawo mu dalilin wannan a cikin musulunci? Kaga babu dalilin wannan. Saboda haka wannan shine a taƙaice. Malam insha Allah ta'ala ya dawo zai dora. Allah ya sa mu dace. Zaka dawo nan ne?
A an karanta musu inda suka ci Allah ya wato ainihin kaɗa halitta.
A'a, ba karanto nan ba. Bismillah.
Ina jin akwai gurin a nan ko?
Ga na Jawahirur Rasail.
Na'am.
Ga kuma na Al-Ifadatul Ahmadiyya.
Na'am.
A fara da ogan. A fara da oga.
Bari mu fara da ogan kafin mu tafi.
Tunda shi ya fara kawo bala'in. Gashi.
Bari mu tafi can.
31, yawwa.
Insha Allah. To, har yanzu dai muna nan cikin bayani akan Tijjaniya masu kafirta mutane ba tare da wani dalili ba. Idan muka ce ba tare da wani dalili ba, bi ma'ana wani dalili, mun san me ake nufi da dalili a shari'ar musulunci. Ina fata an gane, kowa ya san me ake nufi da dalili a shari'a ta musulunci. Ina fata an fahimta. Al'adilla al-muttafaqu alaiha an san su. Akwai alkitab, akwai as-sunna, akwai al-ijma, akwai al-qiyas. Ina fata an gane. To babu ɗaya daga cikin waɗannan wajen wato wannan takfiri ɗin da suke yi na kai tsaye na son zuciya, takfirin da in dai ba a ɗariƙa ba inda za ka same shi, sai dai daga gurin irin masu wato irin hanya irin tasu cikin gulatu sufiya. To a daidai nan gurin akwai wata magana da shi Shehu yayi da kansa.
Wadda maganar bayan mun karanta ta anan za mu koma mu ji khalifansa Alhaji Ibrahim Inyas shi ma ya kawo ta, amma da lafazi mabambanci, amma dai duka ita ce. Kai ka ce ma shi ya haska maganar ne yadda za ta fito fili. Ga abin da yake faɗa cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya cikin lamba ta 31, yake cewa arallaha, yake cewa wato na ga Allah ko ina ganin Allah ta'ala sagal wujuda masagal halak, bi ma'ana ya kada halitta wato wani, wato wata makaɗa ko wani guri wanda yake na halaka. Ina fata an fahimta. To a daidai wannan maganar, to bari ka ji inda za a yi bayani akan babu wanda wannan halakar da Allah ya kada halitta ko ka ce samammu, wato waye zai tsira daga wannan halakar wadda Allah ya kada samammu cikinta. Bari mu ji, za mu ji insha Allah inda shi Ibrahim Inyas ya yi sharhin magana kenan, ko ka ce ya ƙara haskaka ta. In ka koma cikin Jawahir Rasail shafi na wato ainihin 16 cikin juzu'i na farko, yake cewa wa'alamu, ya ce ku sani, annallaha saqal wujuda, sai ce hakika Allah ya kora samammu halitta baki ɗaya kenan. Sai ce fi hadha zamani, a wannan zamani, masaqal halak, wato makora wacce take ta halaka, bi ma'ana Allah ya kada su cikin halaka. Sai ce wala yanju minhu ahad, kuma babu wanda zai tsira daga wannan halakar da Allah ya kada halittu baki ɗaya, illa man razaqahu Allahu mahabbata sayyidina Al-Sheikh Al-Katim Tijani, sai wanda Allah ya azurta shi da ƙaunar Shehu Tijjani, shi kaɗai ne wanda zai kubuta daga wannan halaka da Allah ya kaɗa wato ainihin halittunsa ga baki ɗaya. To kaga anan bisa ga wannan maganar ta Shehu, me take nufi shine duk wanda ba ɗan ɗariƙa bane ko kuma ba masoyin Shehu Tijjani bane, to shi wannan halakakke ne. To da haka 'yan ɗariƙa sai ku ji, da wanda suke ma ba 'yan ɗariƙa ba, in dai kai Allah bai azurta ka da ƙaunar Shehu Tijjani ba, to kai halakakke ne, Allah ya kaɗa ka cikin halaka. Domin matsera daga wannan halakar da Allah ya kaɗa halittu shine me? Shine ya zamto mutum Allah ya azurta shi da soyayyar Shehu Tijjani. To kaga a Tijjaniya a nan ne ake kafirta mutane ba tare da wani dalili ba. Ina fata an fahimta. To ina ganin malam a nan zan dakata ni ta ɓangare na, ban sani ba ko ta wajenka akwai wani abu wanda za ka ƙara cewa akai insha Allah.
Ina ganin duba da lokaci, la'alla sai mu tsaya a nan, amma dai a takaice abin da za mu faɗa shine waɗannan abubuwan da duk aka karanto babu wani dalili da ke tabbatar da wannan a cikin addinin musulunci.
Na. Na.
So amma akwai wata magana kamar yadda malam ya karanto mana a yanzu, wato da aka ce Allah ya kora mutane makora ta halaka, kamar in ka fahimci duk maganganun da suka yi ana nuna kenan a lokacin da aka kora mutanen nan gaba ɗaya sun zama kafirai. Wane ne musulmi? Wanda yake bin Shehu Tijjani. To idan baka bi Shehu Tijjanin ba, to kana na matsayin kafiri. Shi yasa Alhaji Ibrahim Inyas ya ce halakakke, kuma ka halaka, kuma halakar irin halakar da zaka mutu a matsayin kafiri kamar yadda muka faɗa a nan gaba, kuma wutar ka irin ta Yahudawa da munafukai.
Kuma halakakke. Na.
To kaga wannan a ina za a samu wannan maganar a cikin addinin musulunci? Babu ita sai a cikin Tijjaniya. Saboda haka za mu tsaya a nan. Akwai zama na biyu insha Allah ta'ala wanda zai zo, wanda la'alla wasu abubuwan sun fi waɗannan zafi, wanda za ka ga yanda suke mai da kansu shushewun nan, biyayyarsu daidai take da biyayyar Allah, ta yanda in ka saba musu ka saba wa Allah, ƙarƙashin saba wa Allah kuma a wannan lokacin sai ka samu kanka a cikin ka zama kafiri. Sun mai da kansu a matsayin kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda za mu zo mu karanta a nan gaba, yanda za ka yi wa manzon Allah biyayya haka za ka yi wa shehunka.
Na.
Idan ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, unwani ne da zai sa ka mutu kafiri. To haka shehunka shi ma in ka saba mishi unwani ne da zai sa ka mutu kafiri. Kuma mun karanto abin da in kai zai zama ka zama kafiri, shine ka bar wuridin Shehu Tijjani ka kama na wani, ka zama kafiri, za ka mutu kafiri. Kamar yadda kuma a cikin Alfaratul Ahmadiyya in kai haka babu yanda za a yi ka dawo ɗariƙar Tijjaniya, kamar yanda shi Ahmadu Tijjani ɗin ya tabbatar. Wasiƙu aka zo mishi da su da tambayoyi da yawa akan kaza da kaza da kaza, har aka zo kan wanda yake ake ce mai ya Karɓi ya bar wuridi ne, ya bar wuridin Tijjaniya, saboda haka yake so a jaddada mun. Shehu Tijjani ya ce la sabila lahu ila ruju, ba yanda zai ba shi da wata hanya da zai dawo cikin ɗariƙar Tijjaniya, ya tafi kenan har abada. Me yasa? Saboda ya zama kafiri. Me yasa? Saboda ya ɗauki salo da kuma siffofi irin na munafukai. To saboda haka yan uwa masu albarka, a nan za mu saurara. Insha Allah ta'ala, malam, idan kana da bayani ka iya ƙara yi. Bari mu ƙara sa number waya. Insha Allah ta'ala.
To ni dai in dai zan mai wani jawabi bai wuce in musu albishir da topics da za a dinga sanya musu ba akai akai makamantan waɗannan. Da akwai topic ɗin ma da ya kamata a ɗan taɓa su akai wanda yana da muhimmanci ƙwarai. Wannan topic ɗin shine suwa, wato ainihin suwa ne ainihin maƙiya annabi. Ba suna cewa maƙiya daga an yi abu ce maƙiya annabi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi ma in muka yi za mu ajiye lamba. Duk wanda yake ganin ga wani dalili wanda suka riƙa a matsayinka na ɗan Tijjaniya wanda shi yasa kake cewa Ahlus sunna ko 'yan izala ko wahabiyawa maƙiya annabi ne, da Allah ka zo da wannan dalilin ka tanade shi. Da yiwuwa mun Allah ya ba mu iko mai yiwuwa sati mai zuwa mu sanya wannan topic ɗin. Duk wani dalili da kake da shi akan cewa shine hujja akan cewa Ahlus sunna ko 'yan izala ko wahabiyawa ko salafawa maƙiya annabi ne, ka riƙe shi kawai, ka kira waya ka ce da ai ku maƙiya annabi ne saboda kaza da kaza da kaza, littafi kaza, hujja kaza, hujja kaza, ka zo da shi. Mu kuma kafin kai haka din za mu ɗan yi maka wata wato ainihin yar gayauna akan wato a cewa ai ɗariƙu musamman ta Tijjaniya su ne ainihin cikakkun maƙiya annabi 100%, miliyan bisa miliyan. Za mu kawo hujjoji kai har a aƙida ta Tijjaniya ma wanda suke yi kamar lauje a cikin naɗi, kamar wato a me ake cewa kura da fatar akuya, wani abu da suke yi a ɗariƙar za mu fito mu bayyana muku akan cewa kai gabaki ɗaya ɗariƙar akan abu ɗaya aka gina ta, shine me Tijjani kawai. Domin ya fi annabawa, in na ce annabawa duka daga na farkon su zuwa na ƙarshe sallallahu alaihi wasallam, duka ya fi su. Za mu zo mu bayyana muku wannan aƙidar. Kai akwai matakin da idan aka kai ma Shehu Tijjanin gabe yake ma da Allah. Da za mu zo mu bayani, amma dai yawanci za mu taƙaita ne maganar akan ƙiyayya annabi ɗin da kuma yadda suke fifita shehannansu sama da annabi ɗin. Duk za mu zo da shi, shi ma za mu zo da dalilai, kuma za mu zo da dalilai na waƙi'i, domin topic na gaba idan zami hatta maganganu da sautiyat na manya-manyan shehunan ɗariƙar wanda suke raye yanzu da kuma waɗanda ba su jima da mutuwa ba. An fahimta, wanda in mun yi magana za a ce abu da kuka faɗa ai Shehu wani ba mu ji ya faɗa ba, to za mu zo ka ji daga bakin shehin naka. Da dama ma ta yi bidiyo ne, da dama ma ka ji sauti ne wanda duk wanda ya ji ya san maganar waye. Za mu zo mu bayyana muku kuma za mu kawo hujjoji cikin littattafai akan wannan gaba ɗin. Amma a yanzu abin da muka tattauna yau, duk wanda yake ta cewa ga lambar waya nan mun sanya, insha Allah sai su duba su gani, inda wanda yake da zai kira ƙofa guda take insha Allah.
To yan uwa, yanzu filin ya dawo hannunku, idan da wanda yake da dama ko yake so ya tsokaci, to ƙofa a buɗe take. Minti 2 zuwa 3 in ba kira ba sai mu tashi insha Allah.
Gaskiya ne shi.
Wannan shine matsalar ku ku yan bida'a, mu za mu karatu mu sa number mu ce ku kira, amma ko kun zo ba za ku sa number ba. Sai kawai ku gama hayaniyanku da shirmanku ku tashi, ba wani abu da za a iya kalubalanta ku. An gane ku?
Ran da suka fara sa lambar kira ai ranar zawiya ta tarwatse ke ashe.
To saboda haka yanzu dai ga number nan, idan Allah ya sa akwai wanda zai yi kira, to ƙofa a buɗe take, yanzu abin ya dawo hannunku.
Zawiya ta tarwatse.
Abin da muka faɗa idan kuna ganin akwai ta cewa ko ba daidai muka faɗa ba ko kuma a'a ba mu fahimci abin ba ne, to ƙofa a buɗe take. Ta ɓangaren TikTok kuma in akwai wanda yake da ta cewa, Ta ɓangaren TikTok in akwai wanda yake da ta cewa, ga Abdul Fattah ya turo.
Eh. Sai mu ba su dama, duba mana ta can ɓangaren.
Ta ɓangaren TikTok in akwai mai dama da Allah shi ma ya turo, wanda yake ganin kai abin nan da aka faɗa. Ga Nasir M Sharif, kai matsala ta Nasir M Sharif da kai, to Nasir M Sharif da na san ka jijjime muka karanta, to za ka iya hawowa kai ma ta ɓangaren TikTok ka dai ji 'yan Tijjaniya su ne masu kafirta mutane ba tare da dalili ba. Ta ɓangaren Facebook kuma muna sauraron ku wanda za su kira. Na tura Nasir M Sharif, ban sani ba ko zai hau, amma dai na tura mishi.
Allah ya kyauta.
Ta ɓangaren Facebook Muna nan gashi nan na tura wa Nasir M Sharif, amma dai kamar ko baya kusa ne ko me ya faru, Allahu alam. Baya kusa ne ko me ya faru, ga dai shi. Na tura ma Nasir M Sharif, amma har yanzu dai bai ɗauka ba. Har yanzu bai ɗauka ba. Ga Nasir M Sharif na tura mishi, gashi nan kuna gani. Nasir M Sharif na tura mishi, amma dai har yanzu bai ɗauka ba. So sani ba.
Ashe wannan Gara ma wata wainar da tawaki.
'Yan uwa, gashi nan wani ɗan ɗariƙa ne yana laɓe yana ta jin mu, to kuma mun gama mun ce a zo a yi ƙalubalance mu. Amma bai ɗauko ba. Amma ga wani Abu Ibn Taymiyya a wannan yana oke. To wayan kun isa ku ɗauko mu, to in ka isa ka turo. In a ga wani shi ma kila sabon kamu ne a ɗariƙa. Saboda haka wannan shine karatunmu 'yan ɓangaren Facebook. Mun sa namba, har yanzu ba su kira ba. Dan girman Allah 'yan ɗariƙa, ko rana ɗaya ce ku ɗan yi bazata. Salama, ok, sai dai mu ba za su sa ba kenan. To ga dai shi malam, ku taya mu yi wa Nasir M Sharif magana.
In bai fece daga gidan baki nan gaba ɗaya.
Ya samu dama kuwa.
Ah, ai da su Alhaji Abdullahi kenan a gidan.
Alhaji Abdullahi kawo a Nasir M Sharif ya gudu.
Kamar
Nasir M Sharif ya tsere.
A rabu da wannan, ai wannan.
A yana nan, yana nan.
To yanzu ya tsere din.
Yana nan. Yana nan, amma kuma kamar ya fi gudu. Jama'a, Nasir M Sharif
ya tsere. Allah ya mana muwafaka. Wato ni ina mamaki mutum ya yi addinin da ba zai iya kare shi a koma ina ba ne.
Kuskure ne.
A ba ƙaramin kuskure ba gaskiya ba.
Kuskure ne. Yanzu ka kasa kare abinka a nan, kake tunanin za ka kare a gaban Allah?
Ah, ina ba.
A nan ka kasa, guduwa kake, baka iya hawowa, kuma kake tunanin a gaban Allah za ka sha? Mun ce ku sa nambar waya. In kun yi karatu ku sa nambar waya don girman Allah.
Kwarai kuwa.
Ku sa nambar waya. Ga wani Yusuf, wai kuna ce muna jin tsoron ku ne? Ka san shi malam, ku ɗauko ni. Ɗalibi ne?
Yana.
Wani Yusuf.
Inda Yusuf ne kawai aka rubuta aka yi shiru, wannan rabu da shi, namu ne.
Ok, to shi kenan. Yusuf ne kawai da wata alama.
Wancan mai koren wannan kodifi. Na mutanenmu ne.
To jama'a, tun daga Facebook har TikTok ba wani wanda ya kira har yanzu, ba wani kuma wanda yake alamun zai yi wata magana. To. Abdul a bai gama hawa ba ne. Ku ne za ku
Ya zama ijma'u sukuti kenan.
Amma Bai gama hawa ba, Alhaji Abdullahi bai gama hawa ba gaskiya.
sukutu ridan.
Ku ne za ku ga kamar ya hau, amma bai gama hawa
Bai gama hawa ba.
To ɓangaren Facebook ma har yanzu ikon Allah. Ya dai tabbata duk abin da muka faɗa ba matsala kenan.
Ba matsala.
Ya tabbata Tijjaniya suke kafirta mutane babu dalili. Haka kawai, haka kawai a kafirta ka ba wani dalili. In kuma ma da dalilin ka aikata abin da yake na saɓan Allah ne, na shirka ɗin ne, babu iqamatul hujja, babu izalatu shubha, babu duk waɗannan mawani'ut takfir da dawabit, duk babu. Kawai kai tsaye sai a zo a ce maka kai kafiri ne. Kawai kai kafiri ne. Kafarta kafarti.
Kawai a raba ma kaulasa a wuce gurin.
Kafarta kafarti, Shehu Tijjani kenan. Mai rabon kaulasan. Ina ganin in dai babu, ina ga ɓangaren Facebook za mu ce muku subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.